Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar Maraici kashi na 9. Har wajen motarsa Junaid ya raka shi. Suka yi sallama, ya turo kuɗi a aljihu ya ranka wa Junaid, ya ce ya kai wa Ummi. Junaid ya yi masa godiya sosai kafin suka yi sallama again. Ya ja mota ya tafi. Shi kuma Junaid ya koma cikin gida. Ya kai wa Ummi kuɗin, suka tare suka yi ta shi masa albarka da tarin addu'o'i. A ranar kwanan farin ciki suka yi, farin cikin da ba su taɓa yin irinsa ba a dukkanin rayuwarsu tun bayan rasuwar mahaifinsu, Sheikh Safiyan Zubair. Wannan kenan. New Nasarawa GRA. Wayarsa ce ta fara ƙara da ƙyar ya iya buɗe idanunsa saboda azababban na nauyin baccin da ke kansa. Hannu ya sa yana lalubar kusa da shi ko wayar tasa na wajen? Ya shafa wayan, babu alamarta. Baccin ne a kansa domin idanun nasa ma rabi ya buɗe. Yana ɗora hannunsa akan bedside drawer ya ɗauko ta. Ya karasa buɗe idanun nasa da sauri, 30 miss call ya gani. Guda 10 daga ciki na abokansa ne. Su biyu, kowanne ya kira shi sau biyar biyar. Yana ƙara yin scrolling kuma ya hango lambar mahaifinsa da ya yi saving da Baffa. Shi ma ya kira shi sau biyar. Sai ƙanwarsa Amal, ita ma ta kira shi sau biyar. Sai sauran goman kuma na Sajida ne. Ganin har da ita a jerin masu kiran nasa, hakan ya saka shi jan dogon tsaki. Ya gaji da wannan nacin nata. Tashi yayi daga baccin da yake yi, ya janye bargon da ya rufu da shi, ya ajiye a gefe ya miƙe. Banɗaki ya shige bakinsa ɗauke da addu'a, sai da ya rage cikinsa, sannan ya sakarwa kansa shawa yana wanka. Ko da ya fito daga banɗakin bai wani ɗauki lokaci ba wajen shiryawa. Ya fese jikinsa da turaruka masu ƙarfin ƙamshi, sannan ya fice daga ɗakin, ya saka masa ki. A hanyar korido ɗin ɗakinsa ya ci karo da maminsu. Mami, na'am, lafiyarka kuwa? Ya gano sarai me take nufi, don haka ya ɗaga hannu yana sosa ƙeyarsa, yana kakaro murmushi. Na wartsake mami. Harara ta dankara masa cikin haɗin rai ta ce da shi, Baffan ku tun ɗazu yake neman ka, tun kan breakfast har ya fita. Bayan ka san tuni da kuma ka shirin da ya dinga nanata maka, wallahi duk ɗauka ta baka gidan nan ka fita. Ko wani abun ne ya taso a makaranta? Sai kiranka ake baka ɗauka ba, ashe baccin da ka saba na rashin zuciya kake yi ko? Sai da ka tashi sannan yanzu ka fito. Wato kai na ga alama ba za ka yi wa kanka faɗa ba ko? Shekaru na ta tafiya, ƙannan ƙannan bayan ka ma wallahi sun kusa gota ka hankali. Ubangiji Allah ya shirye ka. Tana karasa abin da za ta faɗa, ta yi gaba abinta. Bayan ta ya bi yana langubar da kai. Mami, wai mene kake ta doka min kira? Jin ƙasar leɓensa ya yi. Duk tarin shiriritarsa, akwai shi da girmama iyayensa da na gaba da shi. Don haka ya tsuguna har ƙasa cikin muryar ban girma ya ce, Barka da safiya mami. Barkan mu dai. Kin tashi lafiya? Da ban tashi ba za ka ganni? Girgiza kai yayi da sauri yana furzar da iskar bakinsa mai ɗumi. Tuba nake mami. Taɓa baki ta yi, ta juya ta fice daga ɓangaren nasa. Ya miƙe daga tsugunnan da yake, ya nufi cikin shima. A bakin ƙofar kicin ɗin waje ya ci karo da ƙanwarsa Amal. Ina kwana yaya? Lafiya, ke zo nan. Ya kira wata ganin za ta tafi. Bayan ta gaishe shi. Gani. Kiran me kike mun a waya? Baffa ne ya ce in kira masa kai. Alright. Amma sai ki tattauka min kira haka? Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba? Hmm? Hannuwanta ta haɗe tana matsa ‘yan yatsunta. Ƙirjinta dankare yake fal da tsoron yayan nata. Ka yi haƙuri yaya. Bai sake ce mata komai ba, ya karasa shiga cikin kicin ɗin. Food flask ɗin da ya gani akan wani dogon ginin da ke tsakiyar kicin ɗin ya shiga buɗewa. Duk ba cimarsa ba ce, don haka ya saka murafin ya mayar ya rufe. Babban falon gidan ya shiga, kakarsa Hajiya Fadila na zaune akan doguwar kujera ta ɗan gida. Yayin da mahaifiyarsu Hajiya Hindu da suke kira da Mami tana daga ƙasan kujera mai cin mutum uku. TV ce take ta yi cikin channel ɗin nan ta Sunna TV. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga falon. Hajiya Fadila na ganin shigowarsa bayan sun amsa sallamar da ya yi. Sai ta hau murmushi haɗi da gyarawa ta zauna.
Cikin washewar fuska mai ɗauke da farin cikin ganin nasa ta ce, "Ɗan yaye, lafiya dai ko?" Murmushi shi ma ya yi, ya je har kusa da ita ya zauna daga ƙasanta ya ce, cikin girmamawa, "Hajjaju na, barka da safiya, fatan kin tashi lafiya, ya jiki jikin naki? Ubangiji Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai amfani. Amin Rayyanu, da imanin Allah. Yauwa, da imanin Allah, insha Allahu. Kakan ƙalau ko?" Ta tambaye shi tana bin sa da kallo mai cike da zallar ƙauna irin ta kaka da jika, wanda suka shaƙu da juna sosai. Alhamdulillah Hajjajuna. Kin ci abinci dai ko? Na ci. Bara a zubo maka kai ma ka ci. Ai, sauri nake Hajjaju, na ƙoshi. Ka taɓa ganin rayuwa haka? Eh Rayyanu. Kai me yasa baka son cin abinci ne? Ka dinga cin abinci Rayyanu. Alhamdulillahi, tunda ƙalau kake. Shiru shiru ba fitowarka. An kikkira ka a waya baka ɗauka ba. Aka ce ko ka tafi makaranta ne ko wani babban abin ne ya taso. Gyaɗa kai yayi yayin da ya zamo ƙasa ya zauna ya saka hannunsa biyu yana matsa ƙafafun kakar tasu. Kin san jiya da ciwon kai na kwana, na kuma gaji. Abin da ya makarar da ni kenan, ban tashi da wuri ba. Hajiya Hindu na jiyo su ta taɓe baki. Kullum dai ciwo excuse yake yi. Gashi kakar tasu ma duk cikin jikokinta ilahirin ranka ta kaf ta fi ƙaunarsa. Ka daina ɗora a kanka ciwo, kullum haka kake cewa. Ka ce kaza yau, gobe ka ce kaza. Mami ta faɗa tana yatsuna fuska. Sarai ya jiyo ta, don haka ya ɗaga kai ya dubi kakar tasu. Ai kuwa ta juya ta ce da ita, "Yo ai ba zai karya ciwo ba ko? Ko kuma ya gina kansa ƙagaggen zance. Me yasa kike masa haka ne?" Allah ya baki haƙuri Hajiya. Mami ta bata haƙuri ta kulle bakinta ba ta sake cewa komai ba. Hajiya Fadilan da kanta ta zare wani throw da ke gefenta. Ta zare wani food flask ta ɗora shi akan hannun Rayyan ɗin. Hajjaju, me muka samu ne? Mami na gefen tana duban su. Daman ta yi mamakin ajiyar da Hajiyan ta yi da ɗayar mazuban abincin. Ashe Rayyan ɗin ta ajiye wa shi. Ita dariya ma abin ya bata, ta yi murmushi kawai. Buɗe ka ci, karin kumallo na ne da na ajiye maka. Allah sarki Hajjajuna, na gode, Allah ya saka miki da mafificin alkhairinsa. Amin Rayyanu, Allah ya maka albarka kai da sauran naka ‘yan uwan. Amin. Hannun rigarsa ya ja baya ya shiga ɗibar plantain ɗin nan. Yana haɗawa da soyayyen ƙwan da aka yi, ya yi roasted sosai, ya sha tafarnuwa da albasa. Ba yaji sam da ke Hajiyan ba ta cin yaji. Ai kuwa ya yi masa daɗi sosai kamar ko da yaushe. Ya cinye tas ya ƙaro da black tea. Hajjaju, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Amin Rayyanu, tare da kai da sauran musulmai baki ɗaya. Amin amin. Miƙewa ya yi bayan ya ɗan zauna. Hajjaji, zan fita, amma kafin sannan zan biya wajen Baffa saboda ya kira ni shi ma a waya. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'ar abin da aka fita nema, Allah ya kare ka da kariyarsa. Amin. Amin Hajjajuna, amin amin. Ya durƙusar da kansa, ta shafa masa, tana mai ci gaba da masa addu'o'i kamar ko da yaushe. Mami, ina Baffa ya yi? Ka kira shi a waya mana. Na san dai ya ce zai biya gidan mansa na Sharaɗa. Ok, Tom, ni na fita. To, Allah ya taimaka. Fita ya yi makullin motarsa a hannunsa, ya nufi inda ake adana motocin gidan baki ɗaya. Inda ya ajiye tasa ya isa ya buɗe. Sai da ya warming ɗinta tukunna, sannan ya shiga ya fita daga gidan. Bayan masu gadi sun buɗe masa gate. Kai tsaye ya wuce ɗaya daga cikin gidajen man baffan nasu da ke unguwar Sharaɗa, mai suna Harit OS Oil and Company. Yana kai hancin motar tasa bakin gate ɗin gidan man fetur ɗin. Masu kula da security ɗin gidan man fetur suka buɗe masa gate ɗin da ma'aikatan gidan ke shigar da motocinsu. Ɗaga musu hannu kawai ya yi, ya shige ya yi fakin na motar tasa. Gyara zaman rigarsa ya yi, yana mai kallon fuskarsa ta madubin gaban motar. Fita ya yi daga cikin motar ya kulle ta da mukulli. Kai tsaye ya wuce ofishin manajan gidan man. Yana mai waiwayawa ya hango motar mahaifin nasa daga can ƙuryar wajen gate. Ma'aikatan sai gaishe shi suke yi, ya shiga amsa musu. Waɗanda suke gaba da shi kuma ya gaishe su, ya wuce kai tsaye sashin manaja. Yana shiga ciki bakinsa ɗauke da sallama, ya hango babban nasa kuma mahaifi a gare shi, zaune akan babbar kujerar ofishin. Yayin da manajan kuma ke sunkuye yana nuna wa mahaifin nasu takardu da ke hannunsa. Amsa masa sallamar suka yi. Shi dai Alhaji Harit tunda ya ɗaga kai bayan ya amsa sallamar, ya mayar da kansa kan takardun. Baffa. Rayyan ya faɗa haɗi da zubewa ƙasa cikin girmamawa. Yaya, ya faɗa cikin ladabi yana kallon yayan nasa, kuma wanda ke a matsayin manajan gidan man. Rehan, ɗa ga Alhaji Haidar Tagon, Alhaji Ahmad, kuma yaya ga Alhaji Harit. Mr. Rai, ka tashi lafiya? Rehan yayin nasa ya faɗa yana tambaye shi. Alhamdulillah yaya. Ƙara matsawa ya yi daga inda yake, ya tsugunna zuwa gefen mahaifin nasa. Baffa, barka da safiya, barkanmu dai. Rayyan ya saka hannu ya sosa ƙeyarsa kafin ya sake cewa, Na ga miss call ɗinka, Baffa. Mami ta ce kana nema na. Kamun afuwa, ban ɗauka ba. Shiru Alhaji Harit ya yi, bai ce da Rayyan komai ba. Sai ma sake buɗe sabon shafi da ya yi na takardar da ke hannunsa. Baffa, a masa haƙuri don Allah. Ya ci albarkacinka. Godiya nake babban yaya. Rehan ya murmushi. Rayyan ya miƙe ya koma kujerar side chairs ya zauna. Sun ɗau tsawon lokaci ba wanda ke cewa komai. Rayyan na ta danna waya, yayin da Rehan ke cike waɗansu takardu. Sai Alhaji Harit da ke duba abu a cikin kwamfutar hannunsa. Kai min print out takardar da na tura yanzu, Rehan. To baffa. Rayyan na ta su da kallo ta gefen ido. Zuciyarsa na saka masa abubuwa da dama. Don baki ɗaya ya rasa dalilin nemansa da baffan suke yi. Bai ƙarasa tunani da maganar da yake a zuciya ba, sai tsinkayo muryar baffan nasu yayi, yana cewa, Ungo, riƙe. Kai Rayyan, baffa na maka magana fa. Da sauri Rayyan ya miƙe ya wuce wajen baffan. Ai na gaya maka Rayhan, wannan yaron sam babu nutsuwa a gabansa. Kana gani sau uku ina nanata masa magana, yanzu bai ma san ina yi ba, sai da na sake faɗa. To fa haka kullum yake, ba cas bare as, sai danna waya kawai. Safe, rana, dare, kai Allah ya shirya. Baffa, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji baffa, dan Allah. Baffa, a masa haƙuri please. Na ji ya wuce, Allah ya fi mana baki ɗaya. Amma ku sani, Rayhan kai ne shaida. Na rantse da kaɗaitar Ubangiji, wannan shine na ƙarshe da zan sake shiga lamuran Rayyan. Insha Allah ba zai sake aikata abubuwan da ya yi ba. In Allah yadda duk abin da ya yi a baya ba zai ƙara yi ba baffa. Lokacin ƙuruciya ce ke cinsa, ka ji baffa? Na ji Rayhan. A gafarce ni baffa. Alhaji Harit ya ɗauko takardar da Rehan ya masa print out ya ɗora ta akan hannun Rayyan. Gashi nan, wannan ne last chance ɗinka. Idan har wannan ma ka ɓarnatar da kuɗi ba a samu biyan buƙata ba, to gaskiya babu ruwana a cikin dukkan abubuwanka. Insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Gashi nan makaranta ce, England University ce da ke jihar mu ta Kano, wadda aka buɗe ta kwanaki can. Private unit ce wanda a kaf faɗin Afirka yanzu baya ita gaskiya. Ka riƙe komai an gama, kawai lectures za ku fara. Kana saurara na kuwa? Eh baffa. Saura 'yan kwanaki ku fara lectures insha Allah. Don Allah ka tsaya ka yi ƙoƙari, ka mayar da hankali. Makaranta nawa kenan? Wannan ne karo na uku. Ka ƙi University of East London. Ka yi shiririta, wannan ta wuce. Aka sake kai ka Mahatma Gandhi.
Nan ma ka je kai shiririta aka dawo da kai. Ka ga wannan Birmingham University ɗin? Yaya Haidar da Yaya Hamad ne suka roƙe ni na amince ka yi. Kai da sauran yara. Ƙannan ƙannan bayanka ga su nan sun mayar da hankali suna ta karatunsu. Wasunsu har sun fara aiki. Amma kai ga kanan. Ka ƙi kasuwancin, ka ƙi karatun. Wannan shine kashedina na farko kuma na ƙarshe. Daga wannan karan ba hannuna a cikin lamuranka. Rayyan ya ja ƙasar leɓensa ya ciza. Kansa a ƙasa ya furzar da wani zazzafar iska daga bakinsa. Ya ma rasa abin da zai faɗa. Rehan ya ɗan saka kafarsa ya sunguro ta Rayyan ɗin. Rayyan ya ɗago ya dube shi. Shi kuma sai ya masa alama da ya yi wa babban magana. Tom, insha Allahu babba, za ka iya tafiya. Tom babba, a huta lafiya. Miƙewa ya yi ya ba wa Rayhan hannu suka yi sallama. Ya yi ƙofa zai fita kenan, mahaifin nasu ya sake kiran sunansa. Rayyan, na'am babba. Ya ɗan dakata daga wajen ƙofar da yake tsaye. Hannunsa na akan murfin ƙofar. Tahir ma ɗan gidan Abu Himma, shi ma har da shi a makarantar da za ku fara. Da ɗan gidan wajen Dawud Bashir Dawud. Sai Sajida ‘yar Deputy Gwamna Ismail Awal Wadau. Daman ai tare kuka yi sakandare ko? Eh baffa, abokaina ne. T-boy, B Junior, sai ita ma Sajida. Muna gaisawa da ita. To Allah ya sa ku fara a sa'a. Amin baffa. Ya sake musu sallama ya fita. Kai tsaye ya shige cikin motarsa. Bai ɗauki hanyar ko'ina ba sai joint ɗinsu da suke zama. Shi da abokanan nasa. Yana karasawa ya samu waje ya fakin. Ya wuce inda suke yin sunuka. Suna tsaye-tsaye suna yi. Mr. Roy, mika musu hannu ya yi suka gaggaisa, ya samu waje ya zauna. Maza, me ya faru ne? Na kamar ranka a ɗan dagula ko? Tibo ya faɗa haɗi da buɗe robar ruwa yana sha. Ba wani abu fa, zancen karatu ne a gen babba ya yi. Ai ka tuna min ma. Wannan Birmingham University ɗin ko? Ita fa. Haka Popsi yake ta jaddada min. Ni ma kan lallai na fara shirye-shiryen koma makaranta. Bijiniyo ya dawo wajen da suke ya samu wuri ya zauna. Haɗi da zaro wayarsa yana dannawa. Guy, an maka zancen makaranta a gida ko? Bijiniyo ya ja dogon tsaki yana yamutsa fuska kafin ya ce, Ka bari kawai, amman mana, ni idan na tuno da ku ne ma za mu koma sai na ɗan ji sanyi. Sajida ma ta ce min ita ma haka. Ya, ni ma ta kira ni. Tibo ya faɗa yana bin Rayyan da kallo. Rayyan ɗin ya ɗaga kansa sama, ya ja ƙasan leɓensa, ya ɗan jima kansa a sama kafin ya ja dogon tsaki kawai. Kai kana kallon su duka ƙasar ransa a dagule yake akan zancen makarantar da za su koma. Don haka wunin ranar ma ba su sami hira ba sosai suka watse. Ko da Rayyan ya koma gida, mami ta saka shi a gaba, ta yi ta ja masa kunne akan ya mayar da hankali ya yi karatun nan. Kar ya saka shiririta a kansa. Ya bi ta da Tom kawai, ya koma ɗakinsa ya kwanta. Hakan ranar ta shige masa sukuku. Har kwanaki suka ja, shi da su T-boy suka kammala duk waɗansu shirye-shiryensu da cike-cike na karatu. Sati na zagayowa suka fara orientation activities, wanda su dukkaninsu ma hudun ba zuwa suke yi ba, karatun ma a sha ruwan tsuntsaye suke yi masa. Wannan kenan. Madiha ce a farfajiyar boys quarters ɗinsu. Tana karasa tattara dattin sharar da ta share. Sallama ta jiyo ana bankawa. Mutane huɗu ta hango, dattijo ɗaya da wata babbar mata, sai wasu yara biyu. Da take da tabbacin yaya da ƙanwa ne, saboda tsananin kamar da suke. Fu matar ta shige da sauri har tana tuntuɓe, yayin da dattijan ke biye da ita yana doka mata kira. Safiya, Safiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 9, sai ku biyo mu a kashi na 10 domin jin yadda za ta kaya.
Kar ku manta da yi mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Yakubu Muhammad BMY. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92,